ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وكان يلبس الصوف.
Yana daga halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ɗabi'o'insa, ya kasance yana sa rigar gashi, wato rigar da yake an ɗinka ta daga wato jikin dabbobi, wato riga ce irin yadda ake yi a baya in aka feɗe akuya ko rago ko tinkiya, to Annabi sallallahu alaihi wasallama in aka gyara aka shanya aka jeme yana yin wato ainihin riga da wannan riga. A baya da mutane sukan yi amfani da irin wannan saboda daɗewar ta ɗaukar lokaci a rayuwa tana yi. To zamani ne ya dawo ya tafi da mutane da irin wannan ɗabi'u ko halayen ko waɗannan kayan. Amma dai wannan tufafi tufafin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Yana daga sunnoni a cikin sunnonin manzo Allah na al'ada shine yana sa rigar gashi wadda take ta dabbobi.
وينتعل المخصوف.
Yana kuma sa takalmi da fata wadda take dukanciya, wadda aka dukanta.
ولا يتأنق في ملبوس.
Fi malbasin, Annabi sallama baya zurfafawa a cikin tufafin da yake sawa, kamar ya zamanto yana sa tufafin alhariri, Annabi ya haramta, baya yi.
وأحب اللباس إليه الحبرة.
Alhabratu, mayafi mai zane a jiki ya fi ƙawatar da manzo Allah.
من برود اليمن.
Daga barai gani na ƙasar Yaman.
فيها خمرة.
Wanda yake a jikin wannan bare ganin, wato mayafin, akwai ja akwai kuma a zanen fari. Haka yake son wato ainihin tufafinsa ya zamanto akwai zane da ya ratsa a jikinsa.
وأحب الثياب إليه القميص.
Amma kayan da manzo Allah ya fi so shine ya fi son riga wadda za a zira hannaye a jikinta, kamar wato alkyabba ko jubba da Larabawa suke sawa fa, Larabawa na da. Yanzu ko ai doguwar riga ce ko suke sawa da rawani makawiya.
ويقول في لبس ثوب استجده.
Kuma duk sa'ilin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya sa tufafi wanda yake sabo ko wanda bai taɓa sa shi ba aka bashi ya saka, sai ya ce:
اللهم لك الحمد كما ألبستني.
Allah, dukkan godiya ta tabbata gare ka irin yadda ka tufatar da ni.
أسألك خيره وخير ما صنع له.
Allah, ina roƙonka ka bani alkhairin wannan tufafi, ka bani alkhairin abin da aka tsara aka haɗa wannan tufafi da shi.
وأعوذ بك من شره.
Allah, ina roƙonka tsarin ka da sharrin wannan tufafi da sharrin abin da aka haɗa wannan tufafin da shi.
ويعجبه الثياب الخضراء.
Ko khudaru, koren tufafi yana ƙawatar da manzo Allah, yana tsanya ga abu kore. Ya sama aka yi masa alqubbatul khadra, wanda da alqubbatul zarqa'u ce, amma daga baya suka mai da ita alqubbatul khadra'u. Za ka ga kazo daga gabas daga masallacin manzo Allah akwai alqubbatul azra'u din, akwai wannan wato ainihin zarqa'u, wannan koriyar ko kuma wato ainihin ruwan gwal haka ko ruwan diamond ko ruwan zaiba haka zaka ga kubbar da yanayin wannan kubbar ita ce ainihin kubbar manzon Allah. To daga baya ne da aka sake shine sai aka maida ita alqubbatul hadra'u, tana nan har yanzu duk guda biyun, qubbatul zarqa'u da qubbatul hadra'u tana nan. Amma qubbatul zarqa'u wannan muwaja'a ce ta inda liman yake a da, amma alqubbatul hadra'u ita ce inda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, kuma za ga yawanci ita ake ɗauka ake haskawa, amma qubbatul hadra'u tana can gaba wajen inda liman yake, to a nan take daga gabas.
وربما لبس الإزار الواحد ليس عليه غيره.
Wani lokacin Annabi yakan ɗaura mayafi ma ba tare da ya tsara da wani abu ba, iya mayafin shi yake ɗaurawa, irin ɗaurin nan da ake, in aka ɗaura ta nan aka ɗaura shaka aka saba bakinsa sai a ɗaure shi ta wuya, sai a ɗaure shi a wuya. To wannan kaga mayafi ɗaya ne a jikinsa. To ma'aikin Allah saboda kaskancin da kai nasa yakan yi irin wannan shigar.
ويعقد طرفيه.
Ka gani ba, yana ƙulla geffansa sai ya ɗaura nan da nan ya sa shi makawuya, mayafi ɗaya ne amma shi ya ɗaura kuma ya ishi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
ويلبس يوم الجمعة البردة الحمراء.
Annabi sallama yana sa koren mayafi a ranar Juma'a, wana yana yin kwalliya da koren kaya a wani lokacin a ranar Juma'a, wai utamma kuma ya rawani.
Ya naɗa rawani a ranar Juma'a. Kaga wannan sifa ce tamu musulmai, sifa ce tamu. Wani lokacin kaga ya sa fararen kaya da jar da koren rawani a kansa, wani lokacin kuma ya sa korayen kaya ya sa kuma farin rawani a kansa. Amma da duk Juma'a ana rawaita cewa manzo Allah yana yin rawani a wannan rana. Wato shi rawani sifa ce ta musulunci, sifa ce ta musulunci. Shi yasa ake son lallai a ga musulmai suna ɗauka irin waɗannan alamomi na sifantuwa da kyakkyawar ɗabi'a.
ويلبس خاتما.
Yana daga halayen Annabi sallama yana ɗaura zobe na azurfa. Mun yi bayani akan khatamahu, zoben manzon Allah. Mun faɗi kalarsa, mun faɗi launinsa, mun faɗi irin yadda annabi ke sawa, mun faɗi kuma a hannayen da manzon Allah yakan sa zoben a cikin su.
نقشه.
Wanda a wannan zoben an rubuta Muhammadun Rasulullah.
في خنصره اليمنى.
Kaji ba a hannunsa na kusa da na ƙarshe yake, a khinsaru yake, a kusa da na ƙarshe yake.
وربما الأيسر.
Wani lokacin yakan sa shi a hannun hagunsa.
ويحب الطيب.
Kuma yana daga ɗabi'ar manzo Allah shine yana son turare. Yasa wanda aka yi kyautar turare baya mai da shi. Kuma ana so a yawaita yin kyautar turare saboda yana ƙara danƙon soyayya. Sannan abu ne wanda yake yana ƙara kusanta bawa da Allah. Sannan yana motsawa mutum sha'awa a lokacin da yake wato ainihin kaɗaita da iyali. Sannan abu ne wanda yake jawo alkhairi, yake jawo mala'iku jikin mutum. Su mala'iku ba sa son ƙarwari ko ƙazanta, suna su masu tsarki ne, ruwaniya ce mai tsarki. Aljanu su ne suka fi buƙatar gurin najasa da gurin da yake ba mai tsarki ba.
ويكره الرائحة الكريهة.
Yana daga halin annabi baya son ya ji mummunan wari, baya so. Kuma haka ake son mummuni ya kasance, kada ka bari a riƙa jin wari yana fitowa daga gare ka. Duk yadda za ka ka tsaftace kanka, musamman in za ka shiga cikin mutane. Yi ƙoƙari baka cutar da abokin zamanka ba. Ba sai ya ce wani ka cuce ni ko kana zalunta ta ba, a'a, warin da ke fitowa daga jikinka cutar da wani yake, to bai kamata ba. Shi yasa musulunci ya ce da za ka ci tafannuwa bai halatta ka je sallar Juma'a ba. Kana daga cikin waɗanda aka yi musu afuwa, aka yafe musu, aka ɗauke musu, aka halatta muku ba sai kun je Juma'a ba saboda ka ci tafannuwa. Kawai wani yana buɗe baki za ka je ta da wari, wani baya sha'awar ya ji wari a jikinsa. A kai Allah ya sa kana da wari a jikinka, ma'ana kana da warin ƙashi, ai halitta ce. Wani za ga ba rashin wanka ba ne ba, a halitta ce kawai. In ya doso za ka ga dum haka ba daɗi, saboda yana da baragen ƙashi, ƙashinsa yana da irin wannan kumburin, yana da irin wannan abu. To kada ka maye nace ko da yaushe sai ka shiga cikin mutane. Akwai abubuwan da ake amfani da shi wanda yake hana ma mutum irin wannan abubuwa. Ko in zaka shiga da shi cikin mutane, ka yi wa kanka ƙiyamar laili, ka sami alimin, ko akwai alimin, alimin yana maganin irin wannan. In ka samu alimin ka shafa ka goggoga shi a jikinka, to yana hana wannan warin jikin tashi. Idan mata ne za ga suna yawan amfani da abin da ake ce masa alimin ɗin su ma, sai ga suna sawa a hammata. Sai mace in ta san tana da warin ƙashi ko warin jiki, bai kamata ta shiga cikin mutane ba, to in ta fito daga wanka sai ta shashafa shi a hammatarta, ta shashafa shi a gefen matucinta da jikinta, to yana hana wannan warin ƙashin tashi. To kai ma in ka san kana da irin wannan zaka shiga cikin mutane, to dan samu alimin ɗin ka goga a hammatarka, ka sassa shi a hammatarka sai ka zauna. Wani Allah ya haɗa ka zama da shi haka zaka gani, ko a irin ƙasar Saudiya idan an ja ka da kuɗaki da wani, in ba a yi wasa ba sai ga kamar kaya mai, kamar kaya mai. Bisa galiban da suke tafiya sai ga mutum sun haɗa kansu sun samu an ba su waje. Wanda ma Allah ya sa yake da wadata zai ga shi ba zai iya musharaka da wani ba, sai dai ya zauna shi kadai saboda irin wannan hali. Wani kawai wuce ka zai zaka ji wannan. To Allah duk annabi kai da kasan kana da wannan, yi ƙoƙari ka lazumci turare wanda ka shiga ka fita kai wanka, ka shiga ka fita kai wanka, ka ci gaba da sha wannan alimin da sauran turarurruka wanda zai gyara jikinka. Ko da irin sun shuwa ɗin nan ne da ake shafa, ba laifi ba ne kai ta shafawa matarka ka bata, ƴaƴanka kai ta yi musu irin wannan. Kai ma in za ka fita cikin mutane ka riƙa shafa shi. Shi manzo sallama baya son mummunan wari a cikin mutane, baya so. Wani kuma warin baki ne kawai da shi saboda kazanta. Da safe tashi ba zai iya yin aswaki yadda manzo Allah yake yi da safe da rana, kai duk sallah ma sai manzon Allah ya yi. To in kai ba za ka iya yi ba, wannan sunna ta fi ƙarfinka, ta gagare ka, to ka riƙa yin makilin ɗin da aka ce mana. Ko Ka riƙa yin makilan ɗin da safe da yamma kamar yadda likitoci suke faɗa. A ba ma za ka iya ba shi ma da safen, ba za ka iya da yamma ba. To ɗan uwa samu lokaci mana ko da gawayi da toka, ka riƙa goge bakinka, ka riƙa goge bakinka. In ma asuwakin ne kake yi ko ba brush irin a yanzu, in dai da warin bakin to ka riƙa goge kan harshenka, gogo kan harshenka, amma ba cuɗa shi haka ake yi ba, a haka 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 za ka ta yi kana fuffuska shi, to yana goge maka wannan dattin da warin baki. Iya harshen kan ka fito da shi sai ka dinga gogowa, amma ka dinga turzawa kana mai da shi ciki. A iya inda zai isa sai ka dinga gogowa kana fitowa, kana yin haka kana haka kana haka da shi, to wannan yana tafi kan da warin baki. Can saman dadashin ka shi ma kana dan gogowa hankali hankali hankali, kana dan gogo shi a hankali, to wannan yana tafi kan da warin baki a jikin mutum. Don wani yana yin magana zaka ji kamar ka ɗauke kanka da shi, kamar ka ɗauke kanka da shi, to ba haka ba ne. To shi musulunci ya zo da yadda mutum zai zauna da mutane lafiya. Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya yi abin da zai cutar da abokin zamansa.
ويقول
Annabi sallama yana cewa
إن الله جعل لذتي بالنساء والطيب.
Allah ya sanya jin daɗi na a cikin mataye da turare.
وجعل قرة عيني في الصلاة.
Amma fa ya sanya mun mafi sanyin ido a cikin sallah, mafi sanyin idaniya tana nan a cikin sallah.
وكان يتطيب بالغاية.
Bilgaliyati, annabi sallama yana yin turare da turare ba sako sako ba, galiya mai daraja wanda da an sa shi za a ji kanshin sa.
نعم. نعم. نعم.
Kuma ka san shi turare akwai namijin turare akwai macen turare.
نعم.
Macen turare shine wanda in ka sa shi za a ga gurbin sa ya bata ma riga, to wannan mace ne a turare, ma'ana da alama kenan. Akwai kuma namijin turare wanda in ka shafa ba ma zai fito, alamar sa ba za ta fito ba, amma kanshin sa yana nan. To wannan namijin turare kenan, irin sa ake da buƙata a shafa. Har shine ma za ga yanzu ana yin shuwa ko shuwa, akwai shuwa a yi na gogawa a hammata wanda ba ganin sa ake sai dai a ji kanshin, ko turaren da zaka dan mulka shi a hannunka mai maiko sai ka shiga rigarka ta ciki sai ka dan shashafa, da ka zo cikin jama'a sai a gani. Amma ba ka sa turare da yanzu nan a ita ganin dabbara dabbara a jikin wannan turaren ba. A'a, manzo Allah sallama yana son turare kuma yana son mai tsada a cikin turaren. Amma yanzu wani shekara fa bai sai turare ba, shekara zai bai iya sayan turare ba. A yana daga sunnar manzo Allah shafa turare. Eh, ko da kuma gini ne kai, kana tasowa daga ginin ka, ka gama aikin ginin ka, to samu turaren kayan jikin ka, sha turare, ka shigo gida kana kanshi, to haka ake da buƙata. Amma ka shigo gidan matarka tana toshe baki ba yadda za ta yi, ayi ba daidai ba ne ba. A ka shigo ma da an ji kanshin turaren ka, ka fi sallama.
نعم.
Ka fi sallama. Lokacin muna halin kuruciya, ana halin samartaka, in ka je guri sai an ji wane ya zo, kuma turaren da kake sa one in town ne, in ba an zo gunka ba zai wahala a samu irin wannan turaren.
نعم.
In muka je ƙofar gida ma zawarci, to kafin a fito ma an san mun zo. To a zawarci zan ce ko menene yanzu ne ake zawarci ko, amma da ka je me ake ce masa, yan samartaka ka. Eh, kana tsayawa ƙofar gidan ya ce wane ya zo, dan da ka jira ma ƙofar gidan zaka kalla, sai ka tsaya daga ciki, wallahi turaren zai kai sako ga wane nan. In ka tafi sai sati ya zago za a ƙara jin wannan turaren. Haka birnin cin da aka yi shi ana samartakar. Allahu akbar. Laita shababa ya'udu yawman walau fa law laita shabab ya'udu yawman, ina ma jiya samartaka za ta dawo, ta wuce ba za ta dawo ba, ta wuce ba za ta dawo ba. To kai ba yanzu wanda ne kake a lokacin naka, to nemi wannan turaren. In ka nemi irin wannan turaren, ko alƙalin goma ne haka ake sawa, ko Lexus ne, ko wane ne, duka wannan turaruka a lokacin su ake amfani da su. Kuma sai mai ƙarshen ɗan binni yake amfani da shi. Kana zuwa guri wane ya zo gurin, kuma za ka daɗe ka tafi daga gurin ma ana jin ƙanshin turaren.
نعم. والمسك.
Haka nan yana amfani da turaren almiski wa da hushi kaɗai amma.
نعم. ويتبخر بالعود والكافور.
Manzo Allah yana yin turare na wuta da ud, turaren ud har yanzu ana samun sa. Wal kafur, kafur ma har yanzu ana samun sa. Annabi yana turaren wuta da irin wannan.
ويكتحل بالإثمد.
Bil ithmidi, annabi sallama yana yin kwalli da ithmidu.
نعم. وربما اكتحل ثلاثا باليمين.
Wani wakacin yana yin sa kwallin sau uku a ido ɗaya.
نعم. واثنين في الشمال.
A idan hagu sai ya sa shi shi kuma sau biyu. Haka manzo Allah yake sa kwallin sa. Yanzu yau sharban da mutum ya sa kwalli, da iyayenmu ne da safe amma wanka sai an sa ma farin kwalli, a ce maganin ciwon ido ne, maganin ciwon ido ne. Shi ko ismidu har yanzu ana nan ana sai da shi.
Har yanzu ana sai da shi. Da ai mutum ya sa sai ya gan shi da farin kwalli a ce ai malami, ai malami ne, su suke sa. Yanzu ina farin kwallin yake? Sai a haifi jinjiri ya gama rayuwarsa ba sa masa farin kwalli ba, ba sa makwalli a ido ba. Amma kwa da ina za ka ga wannan? Ai alaman ma mutum kenan zai gan shi da kwalli a idansa. To yana ƙara gani, musamman farin kwalli yana ƙara. Daga baya ne aka riƙa cuta, ana daka taya ana yin kwallin da wannan, yana cutar da idanun mutane. Yasa duk kusan mutane suka ƙaurace masa. Amma an kaje Saudiya ko ƙasashen Laraba ko guraren da ake sayar da kayan Larabawa, ai zaka sami ithmidu. To wannan kwalli ne da manzo Allah yana sa shi. Yanzu wallahi wani yana shekara fa bai sa kwalli ba, shekara cir bai saka kwalli ba. Yana daga sunnar manzo Allah, yana daga sunnar manzo Allah. Kai ma ka koma ka ci gaba da sawa, ko da ta gani ba zaurci kake zuwa, koyi kake da annabi. Dan ta ga kai ka zama dan fansho, yanzu ba za ta ce da kai komai ba. Ba za ta ce da kai komai ba, ta san gwamnati ba ta haƙura da kai, ballanta na wani kai.
وربما اكتحل وهو صائم.
Wani lokacin fa annabi yakan yi kwallin yana azumi. Ashe kwalli baya ɓata azumi, kamar yadda malaman fiqh wasu suka faɗa. Wasu suka ce a kwalli yana daga abin da ke ɓata azumi, in har an yi kaki an gan shi a cikin kakinka to ya ɓata azumi, sai dai in tun dare ka sa abinka. Amma inda sabo ne to suka ce karahiya ne sa shi, domin zai iya yiwuwa ka yi kaki ka gan shi a cikin kakinka, to kaga shi kenan ya zarta makogaranka har gashi yana fitowa. Wasu suka ce ai tunda dai ba ta makogaran ya shiga ba, kuma ba ka sa shi ne da niyyar karyawar azumin ba, ai bai karya azumi gare ka ba. To saɓani ne na malaman fiqh.
ويكثر دهن رأسه ولحيته.
Wani lokacin Annabi sallama yana yawan sawa kansa mai, yana ɗan shafawa kansa mai, kuma yana ɗan shafawa gemunsa shi ma mai, sallallahu alaihi wasallama.
ويدهن غبا.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sa wato ainihin wato in ya sashi shawa haka yake mursa shi gaba ɗaya, sai ya sashi dubban wato kamar kamfata ko shafa lokaci guda.
ويكتحل وترا.
Idan kuma zai sallar wuturi to yana sa kwalli wuturi, shine ya sa uku a nan biyu a nan, kaga biyar kenan.
ويحب التيمن في ترجله وتنعله.
Fi duhurihi fi sha'anihi kull. Anan sallama yana ƙayata shi, yana ƙayatar da manzon Allah fara abu da dama. Ko rabo ne zai yi wanda yake a dama shi annabi yake fara bawa. Kuma dan ya baka kana dama, in zai sake rabo in ya zo ta kanka zai fara. Ba wai zai ce a kai na rage bara an fara baka ba. Baya yin abu da hagu, kowaye a hagu. Wani lokacin sai na Bakar yana zaune a hannun hagu, wani yaro yana zaune a ɗaya dama. Manzo Allah ya zo zai bayar, sai yake cewa to ga dai yaro a hagu, ga a dama, ga kuma Abubakar a hauni. So da haka sai na Bakar yake cewa kabbir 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 ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, ga fa babba, ga fa babba, ga babba. Shi kuwa wanda yaron cewa yake yammin yammin ya Rasulullahi, ai ta dama kake farawa, ai ta dama kake farawa. Wannan dai ta sa aka fara bayarwa ta daman. Amma wata ruwayar aka ce saboda girman Abubakar Siddiqu, manzo Allah ya ce a ai laisa minna man lam yu'azzim kabirana, wai wanda bai girma babba a cikin bamu baya tare da mu. Ya ce a fara bashi, fara ba da bashi yanzu a kai na har za a faɗa sai da Abubakar a fara ba Abubakar din. Manzo Allah ya ce duk wanda bai girma babba ba baya tare da mu. Sai ya ce a fara ba Abubakar, a fara ba Abubakar din. Eh, an masa wato ainihin kan da garki saboda muhimmancin Abubakar a gurin manzo Allah.
وينظر في
Sannan a takalmi ma in annabi zai sa, yana so ya sa takalmin da kafar dama yake farawa. In zai cire sai ya cire da kafar hagu. Ko yaronka in zaka sa masa takalmi to sa masa shi ta dama, in zai cire ya cire da kafar hagu. Wa fi duhurihi, kai a wajen tsarkin manzo Allah in zai wanka, za mu ga ko a littafin fiqh an ce mana a fara wanke ɓangaren dama sannan a dawo a wanke ɓangaren hagu. Wa fi sha'anihi kulli, kai duk lamarin manzo Allah ma ya fi buƙata ya fara shi ta dama.
وينظر في المرآة.
Kuma yana daga siffan manzo Allah, yana daga halayen manzo Allah shine kullun yana duba mudubi. Kullun ta Allah sai annabi ya kalli mudubi. Dan Allah kai in ba a mota ka ba yaya? Wani kuwa za ga a ban ɗaki ma yake sa mudubin, ko wani da ya fito daga ban ɗaki ga gurin mudubi na, wani a ɗakinsa ga gurin da zai kalli mudubi. To ba ka kalla kurin dan ado ba, kallo dan annabi yana kalla. Sau bakwai annabi ke kallon mudubi kullum, sai ya duba fuskarsa sau bakwai a jikin mudubi.
Ya gode wa Allah.
ولا تفارقه قارورة الدون في سفره.
A halin tafiya kwalba ta turare ba ta rabuwa da manzo Allah, ko kwalba ta mai ba ta rabuwa da annabi, ko kwalba irin ta musuleta ko dan man shafawa to baya rabo da manzo Allah. Ko a halin tafiya annabi yana tare da shi. Amma dan musuleta haka ɗin nan ko da shi zaka riƙe to ka tuno annabi yana riƙe shi, to shi yana masa amfani da leshen ka ya buɗe sai ka dan goga abinka, ko jikinka ya dan bushe sai ka shafa abinka, ko kai haka dai. Ana so a ga mutum neat, ba a so a ga mutum da kazanta. Kawai dan kana musulmi ka zama kazami, kawai dan kana musulmi sai ka zama to jikinka duk a bashako bashako, ba a buƙatar haka. A'a, ka zama mai kwalliya, mai ado, mai tsaftace jikinsa. Wannan ita ce ɗabi'ar manzon Allah, shine halin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
والمكحلة.
Wal mukahalatu, yana tare da mushi wanda ake sa kwalli a ciki, yana tafiya da mushiyin kwalli da tandu.
والمرآة.
Yana tare da wato mudubi.
والمشط.
Tare da kum.
والمقراض.
Da abin yankan farce.
والسواك.
Yana tare da asuwakinsa.
والإبرة.
Da allura.
والخيط.
Har da zare.
ويستاك في الليلة ثلاث مرات قبل النوم.
Kullum kan annabi ya kwanta sai ya aswaki sau uku. Kullum kan ya kwanta sai ya aswaki sau uku.
وبعده عند القيام الورد.
In ya tashi tsakar dare zai ibada sai annabi sallama yayi aswaki.
وعند صلاة الصبح.
Sai yayi aswaki lokacin da zai yi sallar asbahi. Kaga a dare sau uku annabi ke aswaki. Sau uku yake yi. Yace ma zala Jibril yusini biswaki hatta hashitu an yudridna asnani. Malaika Jibril bai gushe ba ya nemi wasiya, ya Rasulullahi, a kula da aswaki ba, a kula da aswaki. Da na dinga aswaki sai na dinga jin tsoron ka har kora na su faɗi. Yanzu ya sharbanka da yin aswakin. Da wata ɗabi'a ce ma ta wasu mutane da suka bayyana da wannan sifar, aswaki da baƙar hula ƴar tagiya, Muslim Brothers. Eh, ko ba yi ta ba ne Muslim Brothers, sai da baƙar hula ƴar tashi kafiya na ce, amma ɗinkin gida. Sun samo wa mutanen su sana'a. To wannan ɗinkin hula kowa za ga yana da wannan hular da kuma dogon aswaki, sai da motar ɗabi'a ce tasu haka. To wannan aswakin yana daga cikin sunnonin manzon Allah. Ko sallah manzon Allah baya tayarwa sai ya tsaya yayi aswaki. So da ya ce a sallar da aka yi ta da aswaki ta fi sallah 70 da aka yi ta ba tare da aswaki ba. Dan Allah shi wanda ka kafa aswaki a bakinka da sunan sunnar manzon Allah. To yana daga sunnar manzon Allah, yana daga halayen annabi, yana daga ɗabi'o'in manzon Allah, baya kwanciya sai ya aswaki. In ya tashi tsakar dare kafin ya fara sallah da wurdi sai ya tashi yayi aswaki, sannan ya ibadarsa sai ya koma ya kwanta. Sannan in ya tashi wakacin sallar asubahi sai yayi aswaki. Haka manzo Allah yake. Bature zai ce aikin aswaki sau biyu duk daidai ne, kai da safe kai da rana. Shi ko annabi a dare sau uku yake aswaki ya goge baki. So da rufe wanda kake wa bakin nan da kake gani, ai ba ƙaramin abubuwa ne a ciki ba. Jarasim da suke cikin bakinka, ma'ana ƙwayoyin cutar da Allah ya zuba a bakinka sai Allah. Ka tambayi likitoci su gaya maka irin abin da ke jikin miyanka kawai, irin abin da ke kan harshenka kawai, irin abin da ke tsakankanin haƙoranka kawai, irin abin da ke jikin haƙorinka, irin abin da ke dadashinka, irin abin da yake cikin hanɗarka, irin abin da ke cikin ganɗarka, irin abin da ke can maƙogaran bakinka yake tahowa iya nan gurin daga wajen kumatu kumatunka, baka san irin abin da yake cikin wannan gurin ba. Yasa wani in ya buɗe sai ka ji kamar bakin masai aka buɗe. Ko da wasa ba ka so ka kai bakinka gurin sa. To abubuwan da ke cikin baki Allah ya yawa da su, shi yasa kullum yana nan a rufe, Allah ya bar shi a rufansa. Shi yasa ake son a riƙa wanke shi, a dinga tsaftace shi, a dinga kula da aswakin nan. Shi aswakin hanya ce ta wato tsaftace baki, kuma alama ce ta musulmi. Har ne baya yin aswaki. Amma yanzu ka je kudu saboda sun gano fa'idar, musamman ganyen darbejiyar ana yi da shi, to yana da fa'ida, yana da tasiri, kuma yana da amfani. Shi yasa suna yin wannan aswaki.
نعم. وكان يحتجم.
Manzo Allah sallama fa yana yin ƙaho, yana daga sunnan manzo Allah ƙaho, amma kai baka taba yi ba, kuma ana magana ina masu sunna kana gani, har ma kana zagin wasu dan ba su ce su ƴan sunna ba ne ba, sun ce su musulmi ne kawai. To har ma zagin su kake, amma kai gashi ko kahon baka taba yi ba. Yana daga sunnar manzo Allah yin ƙaho, yana daga sunnar manzo Allah yin ƙaho.
Kuma wayancan abubuwan hatta da zare da allura manzo Allah yana, wannan yana nuna maka cewa manzo Allah sallama wato yana tanadin komai a rayuwarsa wanda ba zai taru zuwa buƙata ga wani ba. Yanzu in ba Bafulatani ba yake yawo da mudubi? Ai sai dai Bafulatani shine kana taba shi zai zaro mudubinsa, kada ya ga budurwarsa ta gan shi bashako bashako a cikin daji, to kawai sai ya ɗauka ta dubawa ya gyara nan ya taje nan, ga kuma ɗan kum. To yanzu banda 'yan maza da suke ɗan tara gashi a jikinsu suke yawan askewa, ko mutum ya tara kasin ba dan yayi ado ba dan sunna ba, sai ga yana tajewa da kum a tare da shi yana tsefita. To manzo Allah ne in kayi dan sunnar annabi fa kana da lada. Ko gemu ne zaka taje ka cina cewa manzo Allah yana tajewa, ga kuma kum din manzo Allah, ga kuma mudubin manzon Allah.
نعم. وكان يمزح ولا يقول إلا
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin ƙaho a jikinsa, ya yi ƙaho a ƙafarsa, ya yi ƙaho a bayansa, sannan ya yi ƙaho a jikinsa. Ko ruwa ne sako? To.
وكان يمزح ولا يقول إلا حقا.
Annabi sallama yana yin kakaci, amma baya yin kakacin nan in ba na gaske ba, da gaskiya yake ko da wani lokaci.
جاءت امرأة.
Wata mace ta zo wajen Annabi sallama ta ce da shi, ya ma'aikin Allah, da Allah ka ɗora ni akan raƙumi mana.
يا رسول الله، احملني على جمل. فقال: أحملك على ولد.
Sai annabi ya ce, oh, ni sai dai ɗora ki akan ɗan taguwa.
نعم.
Idan me zan ɗora ki akan raƙumi? Sai dai ɗan taguwa.
قالت: لا يطيقني.
Sai ta ce, oh, ai ba zai iya ɗauka ta ba, ya zan na ɗauki ɗan taguwa?
قال:
Na hau ɗan taguwa. Sai annabi ya ce,
لا أحملك إلا
in kin yadda zan ɗora ki akan ɗan taguwa, ni ba zan baki raƙumi ba, sai dai ɗan taguwa.
قالت: لا يطيقني.
Sai ya ce, ba fa zai iya ɗauka ta ba.
فقال لها الناس:
Sai mutane suka ce da ita,
وهل الجمل إلا ولد؟
ah, to ke banda shirme irin naki, ai raƙumi ba ɗan taguwa ba ne ba, ba taguwa ce ta haife shi ba. Ai yana nufin zai ɗora ki akan raƙumin, amma fa sai yayi muke kakaci ya ce da ke ɗan taguwa.
نعم. وجاءت امرأة فقالت:
Wata mace ma ta zo gurin Annabi sallama take cewa da shi, ya ma'aikin Allah, ya Rasulullahi, mijina ba lafiya.
يا رسول الله، إن بعلي مريض.
Ashe ana neman taimako gurin manzo Allah.
وهو يدعوك.
Gashi kuma yana roƙonka kai masa addu'a.
فقال: لعل زوجك الذي في عينه بياض.
Sai annabi ya ce, la ila, ko mijin ne yake da baki haka a jikin idansa, ga wani fari haka a cikin idanun nasa, shi ne?
فرجعت.
Ta ce, a ni ya Rasulullahi ba shi ba ne, a ba shi ba ne, ba shi ba ne. Wai kamar ya siffanta mijinta da wani fari a idanta ko mijinta ya makance. Sai ta kasa gane abin da manzo Allah yake nufi. Sai ta koma gida a guje, ta tafi wajen mijin nata.
وفتحت عين زوجها.
Ta ce, buɗe idon kan gani, buɗe, buɗe. Yanzu annabi ya faɗa min magana, kuma abin da duk annabi ya faɗa gaskiya ne, buɗe idon gani.
فقال لها.
Sai ya ce da ta, ke me yasa ne ki kuma idan tura kike je ayi min addu'a, kin zo kina wani buɗe ido, in buɗe ido.
فقالت: أخبرني رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce, Rasulullahi, annabi sallama ya bani labari, annabi ai ne ka baya, wai akwai fari a cikin idanka, buɗe idon gani.
نعم. فقال لها: وهل أحد إلا وفي عينه بياض؟
Sai ya ce da ita, A ke a ta wanda shirme irin naki, akwai wanda babu fari a cikin idansa ne? Ai wasa annabi ya mike kaka ce wa zalai, ke ma babu fari a idan idan? Allah abi wallahi ban gane ba, na ɗauka ko wani rashin lafiya ce ta same ka.
وقالت له أخرى:
Wata kuma ta taɓa zuwa ta ce da manzo Allah, ya ma'aikin Allah,
يا رسول الله، ادعو الله أن يدخلني الجنة.
ka roƙa mun Allah ya shigar da ni aljanna mana, ka tsaka roƙa mun Allah ya shigar da ni aljanna. To dattijo ya ce irin su ba kama suna, ta haura 60. Sai annabi ya ce da ita, ke babu wace,
يا أم فلان، إن الجنة لا يدخلها عجوز.
in gaya miki gaskiya, tsofaffi ba sa shiga aljanna. Kuma ke kin zo kin ce wani miki addu'a ki shiga aljanna. To in gaya miki gaskiya, tsofaffi ba sa shiga aljanna, sai dai kuma a yi haƙuri kawai, je ki abinki.
نعم. فولت المرأة وهي تبكي.
Habba ya da ke ce da kuka, domin amfanin musuluncinta. Ta zo gurin annabi, ita kuma ga ta riga ta tsufa, an ce tsoho baya shiga aljanna.
فقال عليه الصلاة
Sai annabi ya ce, a'a, dawo da ita, ta rude, dawo da ita. Annabi ya ce da ita, ku ba ta labari, ita fa aljanna tsoho baya shiga tsoho, in dai ka tsufa ba za ka shiga aljanna ba.
أخبروها أن
To kaga ina sai da bayani, kaga ai da sai mu ce tun yanzu mu mutu, kada mu kai shekarun ba kama suna da ba kama suna. A yo an ce tsoho ba zai shiga aljanna ba, ai haka kai ta faɗo maka. A to ba haka ake nufi ba. Manzo Allah ce ku ba ta labari.
إن الله تعالى يقول: إنا أنشأناهن إنشاء.
Allah yana cewa Allah ya ce na tsara aljanna tsarawa, kuma na halarci matayen a aljanna ga sunan 'yan mata ne zara-zara, waɗanda suke masu manyan ƙirjina, amma na tanade su ɗan mata. Wato an ce a ƙirjinsu ko nonuwansu duk baya zubewa matan aljanna, haka suke kullum ɗan shekara 17, ɗan shekara 16 haka za su zauna. To dan me zai zama ke kin tsufa a ce za a kai ki aljanna? Aya ta kai ɗin nan furfurar ka duk sai ta narke ta koma baki. Da samartaka za a shiga aljanna kuma a zauna titir, babu tsufa a cikinta, babu gajiya. Duk wannan farin gemun, duk wannan farin, Allah yana sa ta ne dan ta zama wata kima, wata daraja, wata martaba a tare da kai. Amma ba yana baka ita ba ne dan ya tsoratar da kai, a'a, yana sa ma ita ne dan alamar cewa fa tafiya ta fara nisa, a koma zuwa ga Allah. Daga shekara 40 kuma ai sai kai sa'a zaka ninka wannan shekarar naka. A mutum 100, mutum 20 ne suke haura 40 din su kai wannan 100. Mutum 100 a waɗanda kuka taso da su, to mutum 20 su ne suke iya kaiwa shekara wato ainihin 80. Kuma a ɗarin mutum 10 ko 5 su suke kaiwa 100 a duk wanda kuka taso da su. Duk wannan jilin naka, duk abokan nan naka wanda kuka yi makaranta, wanda kuka yi aji da su, wanda kuka yi kasuwa, wanda dukkan su sa'o'inka, to sai an yi sa'a mutum 20 za su kai shekara 80 a cikin sa'o'inka. Amma daga 60 zuwa 70 ake kare rayuwarsu. Sai an yi sa'a 20 za su kai 70, za su kai 80. To a 80 ɗin kuma daga nan ake zubewa, sai an yi sa'a 5 ko 3 suke kaiwa 100. Amma duk mutum 100 ba wanda yake kaiwa shekara 100 a cikinsu, sai ɗaya biyu. Duk mutum 100 da ka gani wanda suke kai shekara 100, duk wannan haya-hayar da ake a yau na shekarun ake yin ta. Mutum ko ya zo duk ya ɓata da Allah, duk ya ɓata rayuwarsa saboda 'yan shekaru takaitattu da ba su da wani yawa in an ƙabalta da shekarun baya. Saboda haka a shekara 60 ɗin da za ka yi, tsaya ka nemi yardar Allah, tsaya ka nemi kusaci da manzo Allah, tsaya ka samu kyakkyawar alaƙa tsakaninka da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A shekara 60 ɗin nan ta biya ka. In an ɗebe shekarun wato ainihin balagarka a shekarunka, sai ka ga to me kuma ya rage? Shekara 20 ɗin nan kai ma baka san ma a ya kai ta ba. Shekara 20 ɗinka ta farko wallahi baka san a ya kai ta ba. Kawai faɗa kake wannan unfuwanin shababa ɗin ya gama ɗibarka. Shekara 20 ɗin nan ta tafi baka san komai ba, baka iya komai ba. To 20 ta biyu a nan ake gina rayuwa zuwa shekara 40. To a nan ne rayuwar take ginuwa. Kana zuwa shekara 40 sannan ko ka san wane, ka iya wane, ka gane kaza, ka gane kaza. To daga nan shi kuma Allah ya fara kwance komai a jikinka. Kenan sai kuma ka fara yin baya. Iza tamma amrun, ko da zarar iza tamma ma tamma amrun ilnu qusanu, yadda Abul Fatah al-Busti yake faɗa cewa duk abin da ya cika to baya yake yiwa. Duk abin da ya cika ya kai shekara 40 to baya yake yiwa. Ko gini ne ya kai shekara 40 in ka zo to sai kai mamakin gini. Daga shekara 40 ɗin nan fa ya gama. Dole sai an yi structure nasa, sai an gyara shi. Kowane iri ne kuwa. Sai ga to yana buƙatar a yi masa fenti ko a gyara shi ko a yi masa kaza. In ba na da da aka yi wa kalli ginin asibitin Murtala. Shekara nawa har yanzu gashi nan duk wanda za a yi ba irin sa ba. Har yanzu duk wannan ginin da za a yi har yanzu dai ba a yi irin wancan ɗin ba. Kuma baya tsagewa, gashi nan Allah ya ajiye shi saboda 'yan baya, dan an nuna muku na gaban mutanen ƙwarai ne, na bayan ku ne rusassu. Shi yasa duk abin da kuke rusasshe kuke. Ko titi aka yi kafin mutum ya kaddamar ma da titin ya mutu, saboda ya nuna maka waye wannan mutanen. Su mutanen, su wa'annan mutanen su waye su? Shine kawai aikin. Aikin ku yana nuna ku, yana fassara ku. Allah ya kare mu. Saboda haka ita dai aljanna ta matasa ce. Eh, ta matasa ce. Yawwa, duk iri irin mu ne za mu shiga ko? Yawwa, muna ciki 17 zuwa 20 da muna cikin wannan abun nan. Allah ya ba mu albarka annabi. Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah. To ga ruwa nan yana tahowa, sai mu haƙuri dan kowa ya samu ya koma gida. Sai mu tashi zikir azzaujatihi, ambatan matayen manzo Allah. Yanzu mun yi bayani akan halaye da ɗabi'o'i na manzo Allah. Waye zai ƙirga su? Hali nawa aka kirba? Sun kai hali 100 wanda aka siffanta na manzo Allah, ɗabi'o'i ne na manzo Allah. A ƙirga sun kai guda 100 waɗanda muka yi tun daga farkon akhlaqu zuwa nan. Sai ya kamata a ƙirga a gani, to a ciki kuma wanne kake iya yi, wanne ne kake iya yi, wanne ne kuma ba za ka iya yi din ba, sai dai akwai kwaita.
Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi mu'jiza, Allah ya ƙara annabi ɗaukaka, Allah ya ƙara wa annabi martaba, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya bar mu da manzo Allah, Allah ya saka wa magabatanmu da alkhairi. Jiya mun yi zaman maulidi duka, muna godiya ga Allah, muna godiya da ƴan uwa wanda duka suka halatta da wanda ba su yi niyyar ba samu damar halatta ba. To Allah ya karɓa abin da muka yi saboda manzo Allah, Allah ya kai shi zuwa ga ruhin manzon Allah. Dukkan hidimar da aka yi Allah ya karɓa, wannan abu da aka yi na walima kuma Allah ya sa masa albarka. Ƴan uwa duka da suka taimaka suka ba da gudunmuwa, Allah ya karɓa abin da aka yi, Allah ya kai shi zuwa ga halarar sayyidina Rasulullahi, Allah ya kai shi zuwa ga halarar manzo Allah, Allah ya kai shi zuwa ga hadarar sayyidina Rasulullahi, Allah ya karɓa abin da aka yi, Allah ya karɓi hidimar da aka yi saboda martaban manzo Allah, Allah ya nuna wa manzo Allah, Allah ya tahorewa ya ta'azurta mu da abin da za a yi hidima saboda jana'a, saboda manzo Allah. Kowa da yake da sha'awa zai yi hidima ga takuta nan ta taho, to lallai lallai ka nuna kana murna da zuwan manzo Allah, ka nuna kana farin ciki a wannan ranar, lallai ka nuna farin cikin ka ga annabi. Iya wanda Allah ya baka zaka iya yi wa hidima da shi, ka nuna yau kana murna bakwai da haihuwar sayyidina Rasulullahi. Mu a gidanmu ana yin haihuwa kuma madabu suna yin suna, wannan haka kakanninmu suka gada sama da shekara 200 zuwa 300, wajen karni uku ana yin wannan a wa'annan gidajen. Dukurawa gidanmu nan ake yin haihuwar manzo Allah, nan ne suke karɓar haihuwa. Madabo su ne suke yin taron suna. To haka ake, kamar wata al'ada ta mutane da ake ranar haihuwa da taron suna. To mu haka ake yi, haka muka gada. To alhamdulillah yan uwa duka ma yanzu ya zamo ko ina suna yin wannan taruwan ta ranar takutaha, ana nuna murna da bakwai ce yau ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To da abin da Allah ya hore maka a yi baiwa da shi, a rabawa masoya manzan Allah, kuma a nuna farin ciki da jin daɗi da ni'imar da Allah ya. Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman manzan Allah, Allah ya hore mana kowa, Allah ya yassare masa kowa, Allah ya lamunce masa albarka sai na Rasulullah. Allahumma salli ala.